Sunna, bid'a, bid'a, bid'a. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilin mu? Wa muka dogara da shi?
Ba shi yasa na ɗauko maganan ciki, ki gane haila yana da alaka da ciki. Shi yasa ko kun sani ko ba ku sani ba, ko an gaya muku ko ba gaya muku ba, idan kika fara, ke baki fara haila ba ma kina ƙarami, namiji ba wurin wasan ki ba ne. Namiji ba wurin wasan ki ba ne. That you should know. Namiji ba wurin wasan ki ba ne. Shi yasa namiji makiyinki ne, kowaye in ba mijinki ba. Kowaye shi namiji da kika sani makiyinki ne, because zai miki illan da duk duniya babu wanda zai iya gyara miki shi har abadan abada. In ya miki wannan illan, kika kuskure ya zina da ke, kika kuskure ya zina da ke, na rantse miki da Allah sai ya bi generation ɗinku 10. Zina zai bar miki stem cell ɗin masifa a mahaifa da ba zai iya fita ba. Zina bala'i ne, zina masifa ne, zina yana daga cikin abin da yake ɓata mana society yanzu. Mun kasa gaba, mun kasa baya. Yanzu a ce a gari irin wannan garin, a ce shegu ba su da iyaye, suna rayuwa a cikin yadda muke rayuwa. 'Ya'yanmu da muka sauka muka haifa, a ce sun haifi yaran da ba su da iyaye sun fi 500. Muna nan suna iya sai da jariri ₦100, 100,000. Su sai da jaririn da aka haifa 100,000, because ba san darajar 'ya'yan ba. Haka ne, 'ya'ya su zo su yi rayuwa, ga su nan muna nan, masu shaye-shaye, masu sara suka, waɗanda waɗannan matasa da matashi ne ko me yake fara da Hausa, za su mana amfani a society, wanda za mu gina society da za a yi alfahari da shi. 'Ya'yanmu su ne Boko Haram, su ne kidnapping, su ne bandits. 'Ya'yanmu ga su a jeji, suna zaune a jeji, ba fa rayuwan daɗi ba ne, amma dan masifa da bala'i da ya zaya a bushe, a lalace. Amma 'ya'yanmu da ya kamata mu yi alfahari da su, su ne a wurin. The society is being scattered. Ni wani contribution na bayar to that? Ku wani contribution kuka bayar to that? Sai dai mu zauna mu yi ta magana, mu yi ta gulma. Yarki a gaban ki, you cannot take care of your daughter. Yarki a gaban ki, you can't take care of her. Mu je. Ya iyaye nawa muke da su da za su tara 'ya'yansu, su zauna da 'yansu, tara su, su gaya musu cewa akwai wani jini wanda zai fita a jikinki? Yaranmu yanzu halin da muke ciki, shekara 8 ma suna haila. 8 good years suna haila. Yarinya shekara 8 ta balaga. Idan ta balaga, azumi bata iya ba. Baki koya mata azumi, baki koya mata komi dangane da ibadanta ba. She doesn't know. Abinda muka sani, muka waye a gari akai, muka rayu akai, shine kullum ina za mu je neman sana'a, ina za mu fito neman sana'a, neman sana'a. A wurin sana'an yarinyar ki ta fara haila, baki sa ido ba, baki tare ta ba. Har iyayen da da ba su yi karatu ba, wallahi sun fi mu tsari. Me kina fara haila, uwa za ta saki a gaba. Ki sani cewa duk ran da namiji ya taba hannunki, to za ki ciki. A gaya miki wasu maganganu da zai tsare ki, ya tsare mutuncinki. Kusan iyaye duk a nan da muke iyaye, haka aka mana, a tare mu. Yanzu ‘ya'yanmu za su je makaranta, in an ce sex education, ana cewa sex education, saboda tsabar ragen jahilci irin namu, sai ki ga an buɗe baki ana ta hayya hayya hayya, ana ta maganganu barkace. Yaya za a ce sex education? Musulunci ita ta fara koya mana sex education, yadda za ki lura da kanki, ki lura da al'auranki, ki lura da mutuncinki da kimanki. Sex education ne, ilimi ne, ilimi ne na sanin rayuwan kanki a mu'amala na ya mace. Wannan abin da ya kamata ki sani kenan a rayuwarki. For how long, for how long za mu ci gaba da irin wannan rayuwa da baya kai mu ko ina? Wai har yanzu ba mu san wannan ba. Za ki zage mahaifinta, ki ci mutuncinsa, ki wulaƙanta mahaifinta, ki wulaƙanta mahaifinta to the bastard level. Da muku wani turanci, to the bastard level za ki wulaƙanta shi. Amma dai wannan za ki zo ki shaƙe shi ku dambe shi, wannan ba kunya ba ne. Amma yanda yarki za ta tabbata mutuncinta, baki sani ba. Na daɗe ina faɗa, ƴaƴan in kika sake hailar ki ta samu matsala, za ki ga an zo an aure ki, baki taɓa zina ba a rayuwarki, amma sunanki ya ɓaci. Baki taɓa zina ba, amma sunanki ya ɓaci. Kwanciyan ƴaƴanmu ba ma dubawa, tafiyan ƴaƴanmu ba ma dubawa, abincin da muke ci ba ma dubawa, komai we don't check, ba mai checking, ba abin da muke duba. We are just on our own. Haka muke. Za mu zo yau da sunan malanta, da sunan almajirai, mu zo sai ki ga 'ya'yanmu devastated children, wasu irin yara. Yara, ki ga yarinya wanki, wallahi yanda za ta yi ta tsaftace kanta a haila ma, wallahi bata sani ba. Tun ta kika zo na da ita, hammata duk ko inan ta wari, kanta ko ina yana da everything about her ba ta kama da mace ba.
Ba ta yi kama da mace ba. Kuma muna zaune, daga an tashi shikenan, sai ki ɗauko every jig, Tom and Harry mai sunan kawai da kika yadda shine mijin aurenta, kawai sai ya haɗa ta da shi. Ai kalan ki kalan mijinki. Eh, yadda kike rasta haka, shi yasa baki ga da muke ba. Ki je ne, ki je ki aure, ana so a aure da ke sharp sharp, ki je ki aure sharp sharp, ki je ki haihu, a kore ki, nan kin jera, can kin jera, ba makarantan, ba na addinin, ba na bokon, ba sana'a, ba kama kai, all in fault.